Can ina lecturer, Professor Zulum ya zo ice ni ma yanda SAS ya ɗauko ni, don ina kyauta zaton zan zo in wa mutanen Maiduguri alheri, in zama bayan mutanen Maiduguri, shi ma ya ɗauko Professor Zulum. Kuma ya ɗauko shi ne ba dan ya zo ya ringa ba shi return ya yi kamfanoni ba. Ka san wasu galibi da suka riƙe mataimakan shugaban ƙasa, hatta duk wata sai an ba su return a jihar su. Duk wasu kamfanoni da suka yi, ai kamfanin ne na arzikin jihohinsu suka zo suka yi, suka zama nasu. Gafiya tsire da na bakinki. Kuma har yau mataimakin shugaban ƙasa na Obasanjo da isa mu dama tun daga local government ɗin su Mayo Belwa zuwa kan Jada, zuwa kan Ganye da sauransu, me yawa mutane?
A kai da ba zuwa ba a jihar kake.
Don Allah ka ƙyale ni, ba inda bana zuwa, ni fa all round ne ni.
Can loko ne, Lunguna ne, ƙauyuka kake faɗa.
Bari in gaya ma. Lungu na san Lungunan, saboda ba don wani abu, siyasa ce, don na samu abun faɗa cewa bai wa mutanensa komai ba. Na je na gani, hatta hanyar su ta fi shekara 20 suna nema, sai lokacin nan Buhari ya je yi musu hanya. Kuma gashi shi wani abin haushi.
Da ka fara gaya, ka gama gaya wa mutane waye Kashim ɗin.
Ina zuwa tukuna. Ina zuwa tukuna, wani abin haushi.
Ko ba a yi Tinubu dan Tinubu ba, sai a yi Tinubu dan Kashim a
Jimana. Jimana, ina zuwa tukuna, wani abin haushi. Za ka ga mutumin nan maraya ne shi, Atiku maraya ne, ya tashi ba uwa ba uba, Allah ya kaddara masa. Wasu mutane suka zo suka raine shi. Da yana da kishin local government ɗinsa da kishin ƙauyensu, wallahi sai ya yi gidan marayu, sai ya yi makarantar marayu tun daga firamare har zuwa sakandare har zuwa university a ƙauyensu.
Wannan fa sirri ne, Kwamanda.
Ina zuwa. To ai ba ai ba yanzu Rochas Okorocha zaka ce bai yi makarantar da yake taimaka yara ba? Ga tana a Airport Road. Daga garin su Imo State ya tashi ya zo ya yi makaranta a Kano, 'ya'yan talaka suka amfana. Atiku bai yi wannan ba. Ya kamata a ce ya gina gidan marayu yanda yake maraya ne shi.
In mutum ya wannan Watakila tsakaninsa da Ubangijinsa ne, sai ya fito yana ta cewa na yi kaza, na yi kaza.
Babu wani yanzu da yanzu da Kamfanin Faro ya zo ya yi kuma makaranta da ake biya wajen miliyan nawa a shekara.
Wannan ai kasuwa ce.
Ina zuwa tukunna, duk wannan mai isa bata ɓuya ba. Da ya yi wannan abin alherin zai ɓoye, sai yanzu zaka zo ka ce mana wai kana neman shugaban ƙasa, har ka zo kana cewa wani wai har ka haɗu da ƴan koranka, wasu tsofaffin arewa marasa amfani, suna zuwa suna cewa wai ai dan haka naka sai naka, naka sai naka. Me naka sai naka yi mana? Kuma me kuka yi mana da kuka zo kuna tallan Atiku ɗin? Me kuka yi wa mutanen arewa? Ku kuka jawo muke da 'yan jagaliya, ku kuka jawo muke da 'yan daba, ku kuka jawo muke da masu kashe mutane, watan a gidajen mutane su zo su ƙona da sauran. Ku kuka sa kuka jawo mana bandits a ƙasar nan. Dukkan ku kuka jawo. Da kun ɗebi 'ya'yan talakawa a lokacin kun ilimantar da su, kun ba su aikin yi, wallahi ba za a samu wannan matsalar haka ba. Don haka me kuka yi a arewa? Yanzu kuma saboda ku 'yan jari hujja ne, ga ɗan jari hujja ɗan uwanku Atiku za ku mara masa baya. Kun zo kun ce wani wai ai naka sai naka. To arewan taku ce? Mu ba 'yan arewa ba ne? Ba za mu yi ɗan arewa ba. Watan babu wanda za mu sai Ahmad Bola Tinubu. Shi ne mafita a ƙasar nan, shi da mataimakinsa Kashim Shettima. Kuma in baka labarin Kashin uwa inda kace in komo kansa. Wallahi 'yan arewa ko ba mu APC don kowa ba, za mu yi shi don Kashim Shettima. Kashim Shettima ɗan arewa ne, ɗan kishin arewa ne, ɗan kishin watan al'ummar arewa ne.
Kuma ya san matsalar arewa.
Sannan ya san matsalar arewa in and out, ya san inda take. Shi yasa dole ne mai kara domin zaɓar watan Kashim Shettima. Shi ne mahimmanci a ala fiye da zaɓar Atiku. Domin Kashi ba?
Safaya taya ne fa, kuma. Safaya taya ne, an ce in aka zaɓi mataimaki.
Allah Allah isa safaya taya ɗin ne, mu mun san me muka zaɓa, mun san kuma dalilin me muka zaɓi Kashim Shettima. Ai mun san safaya taya ɗin ne. Amma mun tabbata cewa mai goyo ta juri jijjiga, wata ran ɗanta shi zai zama mutum. Wannan shine, don haka ina so in gaya maka Kashim Shettima yanda yake da kishin arewa, yanda yake da kishin watan North East, ina so in gaya maka wallahi sai ya fi Atiku so miliyan. Domin halinsu ba ɗaya ba ne. Shi ɗan manyan mutane ne, ga mutunci, ga kima da halin siyasa da halin mu'amala da al'umma, ba halin su ɗaya da Atiku ba, kuma ba tarbiyyar su ɗaya da Atiku ba.
Halin siyasa kenan.
Ina so in gaya ma ubansa babban malami ne. Duk wanda ka ji an ce Shatima, to ina gaya ma a sarautar Maiduguri sarauta ce da sai ka san Kur'ani Ciki da bai, sai ka san hadisi ciki da bai, sai kuma ka taimakawa addinin Musulunci, sannan a baka wannan sarautar ta Shatima. Babansa babban malami ne mai mutunci, mai kirki, wannan ya saba mu'amala da talakawa, ya saba taimakon talakawa. Haka kuma Kasim shi ma ya taso, haka mahaifiyar Kashim take. To shikenan sai ka zo ka haɗa shi da Atiku. Kai gwarin gwasare ne za ka haɗa mutunci da kima ta Kashim ka ce wai za ka haɗa shi da Atiku? Za mu zaɓi Kashim mu Arewa don Kashim, don mun san mai kishi ne. Kuma Bola Tinubu ya yi wani alkawari guda biyu da na ji daɗinsa a Sokoto. Yake cewa ruwan River Neja mutuƙar ya hau shugaban ƙasa sai ya jawo shi, sai jirage manya sun zo. Wannan yake aya arewa yake. Sannan ice Ajaokuta sai na tada ita domin dubunnan mutane su samu aikin yi. Ajaokuta ba a arewa take ba? Man Bauchi ma sai da izo i magana akan maganar noma. Har ya.